لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب وقت الجمعة. Babin da ya zo na bayanin lokacin sallar juma'a. قال حدثنا يحيى قال حدثني يحيى عن مالك عن عمه أبي سهيل بن مالك عن أبيه أنه قال: كنت أرى طنفسة لعقيل بن أبي طالب يوم الجمعة تطرح إلى جدار المسجد الغربي، فإذا غشيت الطنفسة كلها ظل الجدار خرج عمر ابن الخطاب وصلى الجمعة. قال مالك: والد أبي سهيل: ثم نرجع بعد صلاة الجمعة فنقيل قائلة الضحاء. قال حدثني يحيى، mun san wa yake faɗa. حدثني يحيى عن عمه ya ce Malik ya ce عن أبيه أنه قال ya ce كنت أرى طنفسة لعقيل بن أبي طالب. Aqil ibn Abi Talib shine wan Ali ibn Abi Talib. Yace ina ganin, na kasance ina ganin ana kawo shimfiɗa sallah kamar sallaya a ajiye yammacin masallaci. Tutrahu ila jidar al-masjid al-gharbi, fa idza ghashiya al-tinfisata kullaha dhillu jidar. In aka shimfida shimfidan sallah din, sai a jira rana na zuwa, rana na tafiya, rana na tafiya, lokacin rana ta kai tsiya tana tafiya, sai ga ana samun inuwa, ana samun inuwa, har sai in inuwa ta zo ta rufe shimfidan, to sai a ce lokacin sallah ya kai, lokacin Sayyidina Umar zai fito a tsayar da sallah. Wannan yana nuna cewa sallar juma'a sai lokacin an samu zawali kenan. خرج عمر بن الخطاب وصلى الجمعة. قال مالك: والد أبي سهيل: ثم نرجع. Yace bayan an yi sallar juma'a sai mu sake komawa gida, fanaqilu qa'ilata ad-duha'i, sai mu yi qailula. Al-duha ghayr ad-duha, ad-duha awwal an-nahar wad-duha wasat an-nahar. Yace bayan an sallar juma'a sai mu koma gida, ƙailulan da ba mu yi ba lokacin wadha ɗin, yanzu za mu yi ƙailulan bayan sallar juma'a, bayan lokacin rana ta, lokacin an samu zawali. قال وحدثني يحيى عن مالك عن عمرو بن يحيى المازني عن ابن أبي سليط أن عثمان بن عفان صلى الجمعة بالمدينة. Yace Sayyidina Usman bin Affan ya yi sallar juma'a a cikin Madina. Wa sallar asra bi Malal. Kai idan da sallah suka tashi suka gama hanya suna tafiya da tsakanin Makka, Madina zuwa Makka, tsakanin Madina zuwa Makka, har sai da suka kai inda ake cewa Malal, suran wani waje ne. Wannan wajen kuma za a yi tafiyan kamar mil 16 ko 17. Qala Yahya: qala Malikun: wa zalika littahjiri wa sur'ati sairi. To ai sallar juma'a aka kai Malal, sa'an nan aka yi sallar la'asar. Sai ya ce ai abin da ya sa haka ya faru, ana sallar juma'a ne lokacin garjin rana da tsananin rana, lokacin an samu zawali kenan. Da aka idar da sallah kuma za a yi tafiyar, sai ana gaggawa ana sauri, shi yasa aka kai wajen sallar la'asar. Wayannan duk suna nuna cewa ba za a yi sallar juma'a ba sai an samu zawali. To haka Imamu Malik ya ce, haka Imamu Abu Hanifa, haka Imamu Shafi'i, haka manyan malamai duk suka faɗa. To sai aka samu Imamu Ahmad bin Hanbali, su ne suka faɗi akasin haka, amma ijma'in manyan malamai su cewa suka yi sai an samu zawali. Babu man adraka rak'atan min salati, babin da ya zo mutum ya zo ya riski raka'a a cikin sallah. Man adraka rak'atan min as-salati, al-jumla ghairu kamila, al-kalamu lam yatimma al-kalam, fama lahu?
Man adraka rak'atan min as-salati fa ma za alayhi wa ma za lahu wa ma dhanbuhu wa ma sawabuhu. الحديث بنفسه هو الذي يأتي بجواب السؤال، بجواب هذا السؤال. Wanda ya riski raka'a ɗaya a cikin sallah, to me yake yi? Me ya same shi? Me halinsa? قال حدثني يحيى عن مالك. قال حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن أبي سلمة ابن عبد الرحمن عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، سيدنا أبو هريرة رضي الله عنه يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم ياتي من أدرك ركعة من الصلاة فقد أدرك الصلاة. Wanda ya riski raka'a ɗaya a cikin sallah ya riski falalan jam'i. Haka wanda ya yi raka'a ɗaya a cikin sallah kafin rana ta faɗi, sallar la'asar, ya samu sallar la'asar kamar yadda zai zo bayani. Ma'ana in mutum ya riski raka'a ɗaya, liman ana sallah ya zo ya riski raka'a ɗaya, in ya tashi zai cika sallarsa ne, ya samu farlan jama'a kenan. Amma in aqalla min raka'a ne, in ya tashi sai ya kawo raka'o'in duk baki ɗaya. قال وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر بن الخطاب كان يقول إذا فاتتك الركعة فقد فاتتك السجدة. Yace Abdullahi dan Umar ya ce in raka'a ruku'i ya wuce ka, wannan raka'an baka same ta ba, ko ka samu liman yana cikin sujjada. Ma'ana kana zuwa ka tarar da liman na ruku'i, sai kai ruku'i, Allahu akbar, sai aka ɗago da kai, to aka yi sujjada, ka samu wannan raka'a. Amma ka iso, kana isowa sun ɗago daga ruku'i, sai aka yi sujjada, ka samu sujjada tare da liman, wannan raka'a ta wuce ka, sai ka kawo ta. An fahimta? قال وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عبد الله بن عمر وزيد بن ثابت كانا يقولان من أدرك الركعة فقد أدرك، قال ماذا؟ فقد أدرك السجدة. Wanda ya riski ruku'i ya samu sujada, wannan raka'an ta cikan masa. قال وحدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن أبا هريرة كان يقول من أدرك الركعة فقد أدرك السجدة ومن فاته قراءة أم القرآن فقد فاته خير كثير. Wanda ya riski raka'a ya samu wannan raka'a, wanda kuma ya yi sakaci har aka karanta Fatiha aka gama, ana cikin sura ya zo ya tarar da sallah, alkhairi mai ɗimbin yawa ya wuce shi. Wani alkhairi ya wuce shi? Aka ce in limai ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, mala'iku na cewa amin, masu sallah suna cewa amin. To kai wannan falala ta wuce ka, ba da kai aka yi ba. Yasa ka yi ƙoƙari da kai za a fara sallah har wannan amin at-ta'min ka shiga, man wafaqa ta'minuhu ta'min al-mala'ika. Babu ma ja'a fi duluki shamsi wa ghasaqil layli. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. To ma ma'ana duluki shams? قال وحدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يقول دلوك الشمس ميلها، أي دلوك الشمس ميلها، كركتو ورانا. قال وحدثني عن مالك عن داود بن الحسين قال أخبرني مخبر أن عبد الله بن عباس كان يقول دلوك الشمس إذا فاء الفيء. دلوك الشمس shine in aka samu إذا فاء الفيء lokacin azhar kenan. Wa ghasaqul layl ijtima'ul layl wa zulmatuhu. Ghasaqul layli lokacin da dare ya hadu da duhun dare, dare na shiga ga duhun dare, shikenan shine ghasaqul layl kenan. Babu jami'il wuqut, babin da ya zo na bayanin lokuta. قال حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce allazi tafutuhu salatul asri ka annama wutira ahlahu wa malahu.
Wanda yake sakaci sallar la'asar ta wuce shi, to ka ce ya yi hasaran dukiyarsa da iyalansa kenan, saboda alkhairi mai yawa da ya rasa. قال وحدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد أن عمر بن الخطاب انصرف من صلاة العصر فلقي رجلا لم يشهد العصر. سيدنا عمر يا سلمي صلى العصر, yana juyawa sai ya hadu da mutum wani shi ba da shi aka yi sallar la'asar ba. Faƙala Umaru, shi Sayyidina Umar ya ce, ma habasaka an salatil asri, me hana ka zuwa sallar la'asar? Fa zakara lahu rajul uzran, sai ce sai mutumin ya kawo hanzari ya ce kaza kaza ne ya hana ni zuwa. Fa qala Umar tafafta, sai Umar ce kai makanka tafafta, ka tawaye makanka me lada. At-tatfif an-naqs, ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم. Yace kai makanka tafafta, ka tawaye makanka lada mai ɗimbin yawa. Qala Yahya qala Malik wa yuqalu li kulli shay'in wafa'un wa tatfifun. Imam Malik ya ce ana faɗa ma komai cika cikakke da tawayayye, ya cika ya tawaye. Qala wa haddathani Yahya an Malik قال وحدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه كان يقول إن المصلي ليصلي الصلاة وما فاته وقتها ولما فاته وقتها أعظم أو أفضل من أهله وماله. Wai mutum zai yi sallah ba wai lokacin ne ya wuce shi ba, amma saboda sakaci da ya yi bai yi farkon lokaci ba har lokaci, ma'ana sai ya yi makansa hasara mai ɗimbin yawa. Wannan tsanantawa ake yi, ana kwaɗaitawa ne don a kula da sallah a farkon lokaci kenan ko. Qala Yahya qala Malik man adraka alwaqta wa huwa fi safarin, wanda ya riski lokaci yana cikin tafiya, bulaguro kenan, fa akhara salata sahiyan aw nasiyan hatta qadima ala ahlihi. Wannan fiqhul maliki kenan. In mutum ya je yana tafiya, abin da yake wajibi, abin da yake yana da ikon yayi kasaru, yayi sallah azhar raka'a biyu, lasar raka'a biyu, isha raka'a biyu, to sai bai yi sallah ba har ya dawo gida. Yana isowa gida, annahu in kana qadima ala ahlihi wa huwa fil waqti falyusalli salatal muqim. Lokacin da ka dawo gida daga tafiya, sai a duba a gani wannan sallar da baka yi ta ba lokacin ta na nan, in akwai lokacin ta sai ka cika sallar. Amma in lokacin ta ya fita, to ta zamo bashi kenan a kanka. Bashi kuma in ana bin ka bashi, abin da ake bin ka shi zaka biya, sai ka rama a kasaru. Wa in kana kadima qad dhahaba alwaqtu falyusalli salata almusafiri li'annahu innama yaqdi mithla alladhi kana alayhi. Abinda Imam Malik ya faɗa, fiqhul maliki kenan. قال مالك وهذا الأمر هو الذي أدركت عليه الناس. إمام مالك abin da ya sha bamban kenan tsakanin shi da sauran malamai duka baki ɗaya, ya ce huwa allazi adraktu alaihi nasa, akan haka na samu mutanen Madina, manyan malamai tabi'ai da manyan malamai fuqaha'u da manyan duk wa'ansu malamai muhaddisina. Yace haka za abin da na taras kenan a garin mu Madina wa ahli ilmi bi baladina. Wa qala Malik, shi Imam Malik ya ce ash-shafaqu al-humratu allati fil maghrib. To me ake ce ma ash-shafaq? Sai ce wannan jaja da ake samu yan bayan magariba. Fa idza zahabat al-humra, in wannan jaja din ya tafi, shafaqi kenan, faqad wajabat salatul isha, lokacin sallan isha ta shiga kenan, lokacin sallan isha ya shiga. Wa kharajat min waqti al-maghribi, lokacin magariba kuma muhtari ya fita kenan. Amma magariba da lisha suna haɗuwa a cikin daruri har zuwa asuba kafin alfijir ya keto. Wai suka ce ila nisfin laili. Qala wa haddathani an Malik an Nafi'in anna Abdullah ibn Umara ughmiya alaihi. Wata mas'ala muhimmiya kenan Imam Malik ya kawo, kissan Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar ya suma sai ya rasa hankalinsa. Ughmiya alaihi, sai ya suma, sai hankalinsa ya rabu, ya fita cikin hankalinsa. Fa zahaba aqluhu falam yaqdi salata. Qala Maliku, da ya tashi bai rama sallah ba, lokacin sallah ya wuce. Sai Maliku ya ce wa zalika fi ma nara wallahu a'lam Ya ce abin da muke gani shine Allah shi an masani, annal waqta qad dhahaba, fa amma man afaqa fil waqti fa innahu yusalli. Imam Malik ya ce ai lokacin da Abdullahi dan Umar ya suma ya fita cikin hankalinsa din har sai da lokacin sallah ya fita. To tun da lokacin sallah ya fita, to ba zai rama wannan sallan ba, amma in ka farfado da shauran lokaci sallah za ka yi wannan sallah. Abinda Imam Malik ya faɗa kenan. To wannan matsala tana da rassa. Mutum ba shi da lafiya ko mace ba ta da lafiya, ta je haihuwa ko ta je ko menene, sai aka yi ma mutum abin nan, sai wani sai ya kwana ɗaya ko kwana biyu bai san halin da yake ciki ba, shi cikin hankalinsa ba, shi cikin hayyacinsa. To in ya farfado bayan kwana 3 zai rama sallolin ko kuwa sallolin sun wuce kenan? Abinda wannan fikihun yake nunawa kenan. Wannan su ma yayi wannan Abdullahi da Umar. Wannan matsala kuma da muke magana, allura aka yi ma mutum, aka ɗauke numfashin, ya saura haka nan kwana 3 bai san abin da yake ciki ba, cikin hankalinsa, hankalin ya ɗauke kwata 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 kwata. To in ya farfado lokacin da maganin aikin magani ya ƙare, magani ya gama aikinsa, ya dawo cikin hayyacinsa, kwana 3 baya, zai rama sallolin kwana 3 ko tun da baya cikin hankalinsa wa'annan sallolin ba shi an rama su ba? Ya suka ce shurutu salat, shurutu wujubi salat al-aqlu, ba haka ba ne ba? Wal bulugh wa dukhulul waqt. Wa'annan guda uku su ne sharuɗan wajabcin sallah. Al-bulugh, yaro ƙarami bai balaga ba, wajibi ne ya sallar la'asar yau ko sallar magariba? To gashi nan ka balaga, ka girma yanzu, yanzu da kake zaune yanzu, sallar magariba wajiba ce akan ka? Ta wajaba akan ka saboda me? Dukhulul waqt, lokaci bai shiga ba. To aka ce al-aql, hankali. To lokacin da aka ɗauke fita cikin hayyacin hankalinsa din, ba sallah ba ta wajaba a kansa ba kenan. To abin da za a fada shine ai wancan faruwa masa yayi, wannan kuma masa allura aka yi, larura ce ta sa aka yi wannan allurar saboda a ceci rayuwarsa. Alaysa kazalik? Babu naumi anis salati, babin da ya zo an yi bacci har lokacin sallah ya wuce, ya za a yi? Wai me? Ba Hausa muke yi ba, Hausa muka yi ba? Waye tambaya? Bayan an gama gumi bai gama bushewa ba ma, wai ba ramakon sallan kenan? Da ce ai da Hausa ake karatu ko? Babu naumi anis sala, babin da ya zo aka yi bacci har lokacin sallah ya wuce, to yaya za a yi? قال وحدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حين قفل من خيبر أسرى. Lokacin da manzo Allah ya dawo daga yaƙin Khaibar, sai aka yi sha dare, aka yi dare ana tafiya, ba a yi bacci ba. Subhanallazi asra bi abdihi laylan hatta idza kana fi wannan shi asra, ma mana asra? Man al-fa'il? Al-fa'il huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, لأنه هو الذي أسرى مع أصحابه. أما في الآية سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، ولم يقل النبي صلى الله عليه وسلم قط أنني سريت، إنما أسري بي. Abinda mutane ba su fahimta, wa'yansu ba su fahimta ba kenan, su Larabawan lokaci, tafiyan da muke zuwa Baitul Maqdis wata ɗaya, ya ce cikin dare ɗaya ya je ya dawo, yaushe za a gaskata wannan? To sai aka ce ai bai ce ni na je na yi Isra'i ba, usriya bi, usriya bi, an tafi da ni. To daga nan ya kamata su tsaya a bincika waye ya tafi da shi, waye ya tafi da shi. Abubuwan da ɗan adam ya kirkiro ya halitta, ƙarfin abu yana rage tazarar tafiya. Alaisa kazalik? Ƙarfin abu yana rage tazarar tafiya.
Yanzu za ka yi tafiya daga nan zuwa Kabuga, sai ka ɗauki minti 10 ko 15. Ba haka ba ne ba? In ka hau mota fa, minti 5 ka kai. In za ka Abuja yanzu a babur, awa nawa za ka yi? A mota mai ƙarfi awa nawa za ka yi? In ka shiga jirgi nawa za ka yi? Jirgin sama awa nawa za ka yi? Ba haka ba ne ba? Ƙarfin mai aiki, quwwatul fa'il tuqallil masafati safar. Yanzu aka ce mini in ɗauki wannan abin haka, sai in ɗauka in aje. Ya ɗau lokaci? To ɗan jinjiri kankani aka ce ɗauki wannan abin ka aje, sai ya yi tafiya tiryan tiryan tiryan, sai ya ɗauka, sai ya kashe lokaci kafin ya zo wajen. Saboda me? Ƙarfi ya zamo daban-daban. In ya zama na mota tana rage tazarar tafiya, jirgi na rage sama da haka, to ina ga Allah madaukin sarki da shi babu ba zancen zamani cikin aikinsa, abin da ya ga dama shi yake yi. Yanzu ka ɗauki ɗanka, ɗan ƙanƙanin ɗan jinjiri, ka hau dutsen Goron Dutse da shi, sai a zo a ce ya aka yaron nan ya hau, yaron nan zai iya hawa dutse? Ai ba a ce yaron ya hau kan dutse ba, hawa da shi aka yi. Yanzu ba yaron za a kalla ba, wa ya hau da shi? Yana da ƙarfin da zai hau da shi, to shi kenan ya hau da shi kenan. An fahimta? To Allah kuma ba shi da ni ne da kai muke bukatan fama, muna fama a yi kaza, zai ɗau lokaci, zai kaza kaza. Allah idza qala kun fayakun. An fahimta? Nan sai ce asra, ya sha dare, ya yi tafiyan dare, hatta idza kana min akhiril layl, da aka kai ƙarshen dare, an rasa at-ta'ris, sai aka yada aka sauka wajen aka kwana. Wa qala li Bilal, da za a yi bacci sai ce ma Bilal, iqla lana subh, kai Bilal, za mu yi bacci, ka kiyaye muna alfijir, ka kiyaye muna alfijir, kar alfijir ya fito kana bacci, don ga jama'a duk za su yi bacci, kai aka dora ma wannan nauyin. Bilal shi ya zauna ya kwanta, ya jingina da abar hawarsa, yana kallon alfijir, yana kallon waje inda alfijir zai keto, kowa na bacci. Wa nama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu, manzon Allah da sahabbansa sai suka yi bacci. Wa kala Bilalun ma qaddara lahu, Bilal yana kishingide kan abar hawansa, yana dakon alfijir, yana kallo, yana numa, yana kallo har ya tashi yana fila ne. Duk yadda za ka yi kar bacci zo maka sai ka yi, amma duk da shi sai da bacci ya kama shi, gyangyaɗi bacci ya kama shi har shi ma ya shiga bacci. ثم استند إلى راحلته وهو مقابل الفجر فغلبته عيناه, sai bacci ya kama shi. Falam yastayqiz Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wala Bilal wala ahadun min ar-rakbi hatta darabatuhum ash-shamsu fa fazi'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ba wanda ya farka a cikin su, da manzon Allah da sahabbai da shi mai gadin Bilal, shi kansa bacci ya fi ƙarfin shi. Fa qala Bilal ya Rasulullah, ya Rasulullah, sai aka tambaye shi, Bilal, ya aka yi haka ne? Sai ce, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akhadha bi nafsi allazi akhadha bi nafsik. Ya zan yi? Wanda ya ɗauki raina shi ya ɗauki, wanda ya ɗauki ranka shi ya ɗauki raina. Da ya ga dama da ya dawo min da raina lokacin da zan tashi ce asuba ta yi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama iqtadu, mahallu shahid kenan. Suna farka shi manzo Allah ce a tashi, irtahilu, kuce kuce kuce, mu bar wannan wajen inda bacci ya rinjaye mu, akwai shedan a wajen, mu tashi mu kara gaba. Fa ba'athu rawahilahum, sai kowa ya ɗauki abar hawarsa ya hau. Waqtadu shay'an, sai suka yi tafiya, irtahalu shay'an, suka yi tafiya wani kadan. Thumma amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Bilalan, sai manzo Allah ce ya kai Bilal, ya ko yayi kiran sallah ko ya tada ikama. Fa salla bihim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam as-subha, shi manzo Allah ya musu sallan asuba. Thumma qala hina qada as-salata, da manzo Allah ya idar da sallah sai ya ce man nasiya as-salata falyusalliha idza zakaraha, wanda duk ya manta da sallah ya sallaci sallar lokacin da ya tuna. Ma'ana sallan asuba ka manta ko ka yi bacci baka tuna ba ko baka tashi ba sai da lokaci ya wuce, sai ka jira sai asuba mai zuwa ka yi. Lokacin da ka farka daga bacci din lokacin sallar asuba ka kenan, sai kai sallar ka ko azhar ka ko la'asar ko magariba ko isha.
Fa inna Allah Tabaraka wa ta'ala yaqulu fi kitabihi: aqimis salata li dhikri aw li dhikra. Aqimis salata li dhikri. Wannan kalma an ka karanta tafsirul Qurtubi zai maka bayanai masu ɗimbin yawa. Yaya mutum zai ka taso da la'asar, ana sallar la'asar, kai ka taso daga bacci ba kai sallar azhar ba, kana zuwa masallaci gashi suna sallar la'asar, ya za ka yi? Ya za ka yi? Kai ka zo ba kai sallar azhar ba, liman kuma an fara sallar la'asar, ya za ka yi? Sai malamai suka kawo bayanai, suka ce sai ka fita waje ka je kai sallar azhar maza maza, ka zo ka samu liman yana cikin sallah, ka samu sallar azhar, ka samu sallar la'asar. Wani suka ce sai ka bi liman ku yi sallar la'asar din, in ka gama ta zama maka nafila, sai ka zo ka yi sallar azhar, ka sake yin la'asar. Aka ce ba wanda ya dora mai nauyin yin la'asar sau biyu. Wa'in suka ce sai ya shiga ana sallar la'asar, shi kuma da niyyar azahar, in aka sallame azahar sa tayi, la'asar su tayi, in ya tashi sai ya kawo la'asar. An fahimta? قال وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم أنه قال أرس رسول الله صلى الله عليه وسلم بطريق مكة. منذ الله صلى الله عليه وسلم سكي بچي هنيا مكة. ووكل بلالا أن يوقظهم للصلاة. Ya wakilta Bilal, ya ce Bilal, kai ne zaka duba mana lokaci, in alfijir yake to ka tashe mu mu yi sallah asuba. Faraqada Bilalun wa raqadu. Bilal yayi bacci, su ma suka yi bacci. Hatta staiqazu wa qad tala'at alaihim ash-shams. Dukkan su suna bacci, ba wanda ya ankara da zafin rana ya taba su. Fastaiqadha alqawmu, sai mutane suka farka daga bacci. Wa qad fazi'u, aka razana za a je ayi sallah. Aka ce fazi'u, suka razana. Me zai razanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ba abokan gaba ba ne suka, ba kaza kaza ba ne, suka faɗi maganganu da suka faɗa game da faza. Amana aka tashi aka yi gaggawa za a yi sallah. Fa amarahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an yarkabu hatta yakhruju min zalika alwadi. Sai manzon Allah ce a'a, kar ayi sallah nan, kowa ya hau abar hawarsa, sai mun bar wannan kwarin da muke ciki, wannan kwarin da muke ciki, shaydan ya zo ya rinjaye mutane. Wa qala inna hadha wadin bihi shaytanun. Ai wannan kwari akwai shaytan a ciki, shi ya zo ya jefa mutane bacci, ba su samu sun tashi lokacin alfijir ba. Farakibu hatta kharaju min zalika alwadi, sai suka hau har suka tsallaka wannan wajen. Thumma amarahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yanzilu wa an yatawaddau. Sannan manzo Allah ce ku sauka, kowa ya sauka ayi alwala, yanzu za mu yi sallan asuba. Wa amara Bilalan an yunadiya bis salati aw yuqima. Yace Bilal, ka kira sallah ko ka tada sallah. Fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bin nas, sai manzo Allah ya musu limanci, aka yi sallah asuba. Thumma sarafa ilaihim, sannan manzo Allah ya waigo ya juyo zuwa gare su. Wa qad ra'a min faza'ihim, manzo Allah ya garan su, ya kowa ya firgice, ya ran shi ya baki, yana cikin wani hali. Fa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ayyuhan nas, saboda ya kwantar da hankalin kowa. Ya ayyuhan nas, ya ku taron mutane, inna Allah qabada arwahana walau sha'a la raddaha ilaina. Allah shi ya ɗauki rayukanmu, da ya ga dama da ya mayar muna rayukanmu mu yi sallah kan lokaci. Fi hinin ghairi hadha, fa idza raqada ahadukum an salati aw nasiyaha, wanda ya bacci bai sallah ba, ya bacci ko ya manta, thumma fazi'a ilaiha falyusalliha kama kana yusalliha fi waqtiha. Duk sa'an da ka manta ko kai bacci sai ka tashi lokacin sallar ya wuce, to sai ka yi sallan kaman don lokacin sallan kenan a wajenka. Lokacin da ka manta ba alkalami a kanka, lokacin da ka yi bacci ba alkalami a kanka. Yanzu ka tuna ko ka farka daga bacci, yanzu ne lokacin wannan sallah. Abinda Imam Malik ya mazhabi, abin da Imam Malik ya faɗa kenan. Ko da yake akwai magana cikin sanadin wannan hadisi da muka karanta, amma hadisin akwai hadisin da muka karanta gaban shi, su wannan ana aiki da shi. Lokacin da mutum yayi babu nahyi ani salati bil hajira, babin da ya zo an annahi ani salati bil hajira, an hana ayi makaruhi, an hana ayi sallah lokacin garjin rana, tsakiyar rana. Rana tana fitowa ne daga gabas, sai kaga lokacin inuwarka tana tsawo a yamma, har duk sa'an da rana ta kusance ka sai inuwarka ta yi tsawo, Har rana ta zo tsakar kanka, sai ka wayi gari ba ka da inuwa gabas ko yamma. To lokacin hajira kenan, lokacin da dab da shiga lokacin azhar kenan, an hana a yi sallah saboda lokacin masu bautata ma kaza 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 lokacin suke ibadarsu. Wanne ne? ثم التفت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yawa, ai mu'jiza kenan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzon Allah bayan ya faɗa musu wannan magana, sai ya juya wajen Sayyidina Abubakar. Faqala, sai ce ma Abubakar, ya faɗa ma Abubakar, inna shaytana ata Bilalan wa huwa qa'imun yusalli fa adja'ahu. Yace ai abin da ya faru shine Bilal na sallah, don kar ya bacci ya kama shi, sai shaytan ya zo ya yaudare shi, sai ya kwanta ya bacci. Falam yazal yuhaddi'uhu, shaytan bai yana rarrashin shi, yana ai alaika, akwai lokaci, akwai lokaci, har bacci ya kama Bilal. Kama yuhaddi'u as-sabiyu, kama yuhaddi'u as-sabiyu hatta nama, haka man yadda ake rarrashin yaro kankani har ya bacci. ثم دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم بلالا فأخبر بلال رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل الذي أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم أبا بكر، فقال أبو بكر: أشهد أنك رسول الله. Abinda manzon Allah ya fada ma Sayyidina Abubakar game da Bilal, da Bilal ya zo haka ya fada ma manzon Allah, Sayyidina Abubakar yana je ce: ashhadu annaka rasulullah. Babu nahi an salati bil hajira. قال حدثني يحيى عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna shiddatal harri min faihi jahannama, ai tsananin zafin rana daga numfashin jahannama. Fa idza ishtadda al-harru fa abridu anis salat, in zafin rana yayi tsanani to ku sanyaya sallah, ku jinkirta sallar azhar kaɗan har zafin yayi sauƙi. Wa qala, ya ce ishtakatin naru ila rabbiha fa qalat ya rabbi, wutan jahannama ta kai kuka wajen Allah ta ce ya rabbi, akala ba'dhi ba'dan, ya ce saboda zafin wuta wani sashi na cin wani sashi. Fa azina laha bi nafasaini fi kulli amin, to sai aka ba ta izini wutan jahannama ta yi numfashi kowace shekara sau biyu, fi shita'i wa nafasin fi shita wa nafasin fi saifi. A lokacin sanyi ta yi numfashi shine ake jin sanyi da yawa, lokacin kuma ta yi numfashi shine ake jin zafi da yawa. Ko da yake wannan sanadin da aka muka karanta akwai irsali a ciki, amma wannan hadisin mun karanta shi cikin Bukhari, an manta. Sahihi ne, amma ba da wannan sanadin irsali ba. Qala wa haddathani an Malik an Abdullah ibn Yazid مولى الأسود ابن سفيان عن أبي سلمة عن أبي سلمة بن عبد الرحمن وعن محمد بن عبد الرحمن بن ثوبان عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم يتي: إذا اشتد الحر، إن زافي يسأنني زافي رانا tsakar rana, فأبردوا عن الصلاة، ku jinkirta sallan azhar har zafin ranan yayi sauƙi, kaifin zafin ranan yayi sauƙi. Fa inna shiddatal harri min faihi jahannama, ai tsananin zafi daga numfashin wutan jahannama. Wa zakara anna an-nara ishtakat ila rabbiha fa azina laha fi kulli amin bi nafasaini, nafasin fi shita wa nafasin fi sayfi. Qala wa haddathani an Malik an Abi Zinad عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا اشتد الحر فأبردوا عن الصلاة فإن شدة الحر من فيح جهنم. باب النهي عن دخول المسجد بريح الثوم وتغطية الفم، أليس كذلك؟ باب النهي، باب da ya zo na an hana a shiga masallaci da warin tafarnuwa, wa taghtiyatil fami, da kuma rufe baki. Ina ma'ana taghtiyatil fami? Shine za mu gan shi a cikin hadisi. Ma'ana an hana mutum ya ci tafarnuwa ya zo masallaci cikin jama'a. Sai manzo Allah ce saboda mala'iku suna cutuwa da abin da dan adam ma ke cutuwa. Duk wanda ya zo ya tsaya kusa da kai yana warin tafarnuwa, sai ga baka jin daɗi. To shi yasa aka ce kada a ci tafarnuwa ɗanya, sai a tafasa ta. In aka tafasa aka dafa cikin abinci, kaifin karnin ya ragu. An fahimta?
To yanzu abin da ake manatul hukum shine tafarnuwa ko warin karnin. Menene manatul hukum? Tafarnuwa, zatin tafarnuwa ko warin tafarnuwa, karnin tafarnuwa. To manatul hukum shine abin da yake faruwa daga tafarnuwa na karni da wari. Tafarnuwa karni yake ko wari ko zarni ko bashi ko ɗoyi ko hamami ko gunus? Karni, karnin tafarnuwa kenan. Na ce karni, kuka ce wari. To in ya zama na manatul hukum shine abin da yake faruwa ma yansha'u wani tum min ar-rih, to shikenan in ba tafarnuwa ba ne fa, duk abin da zai kaman taba, kaman duk abin da zai sa warin baki, zai ɗauki wannan hukunci ko lallai sai tafarnuwa? Zai ɗauki wannan hukunci. Ana so a goge baki, a wanke baki, a tsaftace, a shiga masallaci, za a gana da Allah madaukakin sarki. To ba tafarnuwa ba, ba baki ba kuma, mutum zai shigo masallaci ya shigo da wari hamatan shi waje, kana jin hamatan shi, kana jin warin hamatan shi kaman warin mushi, kaman warin gawa, amma shi bai damu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce in za a je masallaci, ranar aka ce alal aqall ko da baka da lokaci, ranar juma'a kai wanka, ka wanke datti jikinka, ka wanke mai da mai da. To balle lokacin zafi, in kai tafiya daga nan zuwa bakin Kabuga, kafin ka dawo jikinka duk yayi gumi, ya ɗau zafi, yayi gumi. Wannan gumi kuma zai bushe a cikin jikinka, to sai ya haifar da me? Sai ya haifar da wari ko karni ko ɗoyi ko hamami ko bashi ko gunus, duk yana iya faruwa. Banda Hausa ba yaren da ke da su wannan guda biyar ko shida ko bakwai. Kowanne ne, kowanne ne, riha tayyiba, riha kaza ne, ba haka ba ne ba. Amma Bahaushe yake da sunannakinsu guda biyar ko shida ko bakwai, kuma in kai la'akari, in ka sa mai da hankali, kowanne daban yake. Dukkansu wari ne ake ce da su, amma kowanne ne daban yake. Karni daban yake, zarni daban yake, bashi daban yake, hamami daban yake, gunus daban yake, kowanne tsami daban yake, kowanne ne in ka ji shi yadda yake ke. Kana zaune gida za ko ba kuwa ta, ya nake jin karni karni haka ne, ya nake jin karni sai ko ya nake jin bashi bashi haka, ya nake jin kaza kaza kaza. A rufe abu ya tafa, ana budewa sai ka ji gunu, sai ka ji me, hamami kenan ko. To shi kenan. Eh? Eh? Babu nahyi an dukhul al-masjid bi rihi thumi wa taghyiyati al-fami. قال حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أكل من هذه الشجرة، من أكل من هذه الشجرة، wanda ya ci daga wannan itaciyar bishiyar, fala yaqrab masajidana yu'zina birihi thum, kada ya kusanci masallatanmu, zai cutar da mu da warin tafarnuwa. To shikenan an ba mutum izini ya ci tafarnuwa, kar ya zo masallaci kenan, ya sallah gida, ya sallah gida. A'a, ana tsawata masa ne saboda sallah a cikin jama'a dole ne, wajibi ne akan ka kaje kai sallah a cikin jama'a. To ya za a yi? Kaka ci tafarnuwa. In kuma ka ci lokaci kai, ka wanke bakinka, ka fesa turare, ka rage warin tafarnuwa, sai ka je masallaci kai sallah. Abin da ake nufi kenan. Ba an baka dama ba ne ka zauna ka ci tafarnuwa da gangan, sa'an nan ka ce to ai an ce kar na je masallaci, ka yi zaman ka gida, ka yi bacci, sa'an nan ka tashi ka yi sallah. A'a, za ka sha azaba, ka shiga laifi. Ya za ka yi? Kar ka ci tafarnuwa lokacin sallah. Lokacin da sallah da safe da bayan sallah asuba za ka yi cin tafarnuwa. Tsakanin sallah asuba da sallah azhar awa nawa? Za ka iya yin komai kafin lokacin mawarin ya tafi. Amma tsakanin lokaci dab da sallah azhar za ka ci abinci, ka ce ka ci tafarnuwa, to kai kuma aiki ya same ka kenan. Da zaran an kiran sallah sai ka nemi abin da za ka wanke bakinka, saboda an hana ka ka je da warin tafarnuwa a cikin masallaci. Ba hana ka zuwa masallacin ake so ba, abin da ake hana ka zuwa masallaci da warin tafarnuwa. An fahimta? To in ka ci, to ka wanke bakinka. In baka ci ba, lafiya lafiya, sai ka tafi. To haka ba tafarnuwa ba, Albasa ce ko hamami ne, ɗoyi ne na jikin mutum ko menene da menene baki ɗaya. Qala wa haddathani Yahya an Malik, aka ce la yakrab masajidana, gefen sahu, gefe ba cikin masallaci ba ne ba. Ai ba a ce kada liman kaɗai ya ji warin ba, da an ce kada liman da ladan su ji warin shine sai ka tsaya gefe ƙarshen sahu, amma duk ƙarshen sahu akwai wani kusa da kai, ba mai sallah ba ne ba, ba ya shiga cikin wannan hukuncin, ba ya shiga cikin wannan hukuncin. Qala wa haddathani Yahya an Malik an Abdurrahman ibn al-Mujabbir annahu kana yara Salim ibn Abdullah, ya ce yana ganin Salim dan Abdullahi dan Umar dan Khattab, idza ra'a al-insana yughatti fahu, in ya ga mutum ya shigo masallaci ya rufe bakin shi haka, wa huwa yusalli, yana sallah, jabaza thawba min fihi jabazan shadidan, sai fisge tufan bakin ya buɗe, hatta yanzi'ahu an fihi, sai ja tufan ya har bakin ya raba tufan da bakin, ma'ana sai ya ci gaba da sallah. Ba a ce ka rufe bakinka ba kana sallah ko. Kitabu tahara. To, littafin at-tahara, tsarki kenan ko. Babul amali fil wudu'i. At-taharatu hiya izalatu ma yamna'u min iqa'i salati bihi. Ka gusar da abin da zai hana ka yi sallah a cikin tufarka da jikinka da inda kake sallah. Najasa, ka kautar da najasa. Sa'an nan ka yi tsarki, ka kauda, tuzilu alkharija min sabilain, min sabilain. Sa'an nan ka tsaya za ka fuskanci Allah madaukakin sarki cikin tsafta da tsarki da daraja da ɗaukaka. To shine sai aka ce sai in ka yi tsarki, sai ka yi alwala, sa'an nan ka zo ka tsaya gaban Ubangijinka za ka yi sallah kenan. An fahimci wannan? Li'anna al-hadisa qala innamal a'malu binniyati, muqabalatul jam'i bil jam'i yaqtadi al-qisma ahadan. Ayyuka da niyya, ma'ana komai alwala na buƙatar niyya, sallah na buƙatar niyya, kaza kaza, duk baki ɗaya kowace sai ai mata niyyarta. To sai ka yi tsarki, sa'an nan ka zo ka yi alwala. To sai fara da me? Da alwala. Babu al'amali fil wudu'i, babin da ya zo yadda ake alwala. Qala wa haddathani Yahya an Malik an Amr bin Yahya al-Mazini an abihi annahu qala li Abdullah bin Zaid ibn Asim, wa huwa jaddu Amr bin Yahya al-Mazini, wa kana min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa: hal tastati'u an turiyani kaifa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatawadda? Sahabi ne ya ce masa sahabi, zaka iya ka nuna min yanda manzon Allah ke alwala? Faqala Abdullah ibn Zaid ibn Asim: na'am. Sai ce, i zan iya nuna maka. To ba zai ce i zan iya nuna maka ba sai in ya gani ko ya lakanto daga wanda ya gani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba za a yi da ka ba. An fahimta? Fada'a bi wudu'in. Alwudu'i alma'u alladhi yutawadda'u bihi, alwudu'u amaliyatul wudu. Fa afraga ala yadihi wa fi riwayatin yadayhi, da ya ɗeba ruwa sai ya wanke hannayensa guda biyu. Fa ghasala yadayhi marrataini marrataini, ya wanke dama so biyu, ya wanke hagu so biyu. Thumma tamadmada wastanthara thalathan, sannan ya kurkure baki, ya tufar, ya shaka ruwa, ya fiyashi so uku. Thumma ghasala wajhahu thalathan, sa'annan ya wanke fuskarsa so uku. Alwajhu huwa ma tuwajihu al-insana bihi. Fuska ita ce abin da kake fuskantar mutum daga min mafitan gashi zuwa kewaye zuwa gemun ka har ka kewaye wurin kunnen ka guda biyu, shine ake ce ma fuska. Sai ga fagasala wajhahu, sai wanke fuskarsa thalathan, su uku. Thumma ghasala yadayhi marrataini marrataini, sa'an nan ya wanke hannayensa guda biyu so biyu so biyu. Yayi magana hannaye su so biyu a nan. Fagasala yadayhi, alaysa kazalik? Fa afraga ala yadayhi. Mutlaqul yadi yutlaqu ala, aka ce hannu ya fara tun daga hannun cin tuwonka har zuwa kafa daga sunan shi hannu. Sai in an ce zuwa nan Ka san me ake nufi. In an ce zuwa nan, zuwa nan, ka san me ake nufi. An ce zuwa nan, ka san me ake nufi. Ma'ana hannu ya kasu kashi nawa kenan? Uku. An fahimta? Na farko, me ake nufi da hannu? Ghasala yadayhi salasan, ma'ana hannu alwala kenan, hannun cin tuwo, hannu kenan, hannunka, tafinka ya wanke, yatsunka da hannunka ya wanke. To da ya je can kuma aka ce fa ghasala yadayhi, sai ya wanke zuwa ilal mirfaqaini, alaysa kadhalik? Fa ghasala yadayhi ilal mirfaqaini thalathan thalathan. Ilal mirfaqaini, al mirfaqani huma al azman nati'ani huna, sune wannan gwiwan hannu kenan ko? Sai wanke su biyu. To ilal mirfaqaini, ila harfu jarri wa hiya tadullu ala al-ghaya, hal mughayyaha dakhilun fil hukm? Ila al-mirfaqaini, mirfaqani za su shiga cikin wankewa ko in an kai nan sai a tsaya? Ma'ana sirtu min huna ila al-madina, na tafi daga nan zuwa birni. Sai ta yi da ka kai ƙofar birni sai ka tsaya, magana ta yi daidai ko ba ta yi daidai ba? Sai ta yi kuma ka shiga har cikin birni ɗin. Ko ila, in ka ce hatta, wannan ba magana. Zahabtu hatta dakhaltu madinata, har sai da na shiga, wannan mughayya wadihun. Amma ila zai shiga ciki ko ba zai shiga ciki ba? Eh, to in wani lokaci zai shiga ciki. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa. To da ya kai masjid al-aqsa shi ya tsaya, sai da aka yi mai wannan ila ya shiga har ciki ke. To shi yasa almirfaqani za su shiga cikin alwala ko ba za su shiga ciki ba? Thumma masaha ra'sahu bi yadayhi, sai ya shafi kansa da hannunsa. Masaha wamsahu bi ru'usikum. Allah madaukakin sarki yana kawo aya ko dalili nassan, baya bukatan wani ijtihadi. Kuma Allah madaukakin sarki yana mutunta, yana girmama hankalin dan adam, sai ya bar wata magana don a yi ijtihadi. Yace faghsilu wujuhakum, me ya fada? Ku wanke fuskar ku. Amma da ya je wajen shafa, wamsahu, bai ce ru'usakum ba, sai ce bi ru'usikum. Faghsilu wujuhakum, ku wanke fuskaken ku. Waye zai wani ijtihadi? Ka wanke fuskarka ko ka shafa? Faghsilu wujuhakum. Da ya je wajen kai bai ce waghsilu ra'sakum ba ko wamsahu ra'sakum ba, zai ce wamsahu bi ru'usikum. Wannan harafin da aka shigar da ita sai ta kawo magana. Li'anna al-ba tadullu ala al-ilsaq, tadullu ala al-juz'iyya, tadullu ala kaza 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 kaza. To daga nan ne malamai suka samu kowa ya zo yana ijtihadi. Bi ru'usikum ay mulsiqina aydikum bi ru'usikum, ku shafa kan kafin ka kuda. Wasu suka ce bi ru'usikum bi ba'd ru'usikum, ma'ana in ka shafi ko da ɗaya bisa hudun kai ne, ba'd alba'u tufidu hadha, alaysa kadhalik? To akan haka wanda ya ce kamar Shafi'iya, kamar wanda suka ce rubun ra's zaka shafa, rubun ra's ya wadatar. Don da suka ce zaka shafa duk baki ɗaya, don da ce duk inda ka taba zaka ce bi ru'usikum. Tunda an kawo harafin harfin ba'adi, ya za a yi? Aka ce tunda Allah ce faksilu wujuhakum, nan kuma bai ce wamsahu ru'usakum bai ce bi ru'usikum. Shigan harfin jarri din, ai harafin na da ma'ana ɗaya, biyu ko uku. To duk malamin da ya fahimci wannan harafin ga ma'anarsa, in yayi haka alwalarsa ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi. Fa aqbala bihima adbara. To wannan nassin hadisin shike nuna cewa wamsahu bi ru'usikum ay bi jami'i ru'usikum, don ya ce sai da aqbala bihima wa adbara. Hadha ma'ana aqbala, daga farkon gashin ka mambiti sha'ar zaka shafa har zuwa keyanka, sa'annan ka sake dawowa da shi. Ba zahirin kalmar da gani kamar daga keya zaka dawo ka tafi, a'a, daga gaba zaka tafi zuwa keya, sa'annan ka dawo. ثم ردهما حتى رجع إلى المكان الذي بدأ منه ثم غسل رجليه. Da ya shafan kai, sa'annan sai ya wanke kafafunsa guda biyu. Qala wa haddathani Yahya an Malik an Abi Zinad an al-Araj an Abi Huraira Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza tawadda'a ahadukum falyaj'al fi anfihi ma'a, in ɗayan ku yayi alwala ya shaka ruwa, ya sa ruwa hancinsa, ya shaka ruwa a hancinsa, thumma liyanthur, sa'an nan ya fyace, wa man istajmara falyutir, duk wanda zai yi tsarki da hoge yayi wutiri. Wutiri kuma yana, wutiri na farawa daga ɗaya ne, amma za a yi tsarki da hoge, wutiri sha a ɗauke shi daga nawa? Daga uku zuwa biyar zuwa bakwai zuwa tara su ne. Yara ce ai wutiri na farawa da ɗaya ne. To hogen da zaka kawo su ɗaya ya yi maka matsalar ai da hala kadan ko. قال وحدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن ابي ادريس الخولاني عن ابي هريره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم يتي من توضأ فليستنثر, duk wanda ya alwala ya shaka ruwa ya faci, wa man istajmara falyutir. Qala Yahya sami'tu malikan yaqulu fi ar-rajuli, ya ce na ji Imamu Malik yana fadar cewa, Imamu darul hijra yana fadar cewa, fi ar-rajuli, a cikin mutumin da ya tamadmadu wa yastansiru min gharfatin wahidatin innahu la ba'sa bizalika. Imamu Malik ya ce in ka ɗebo ruwa da hannu ka sa baki ka kurkure ka ka tufar, sa'an nan da wannan ruwan kuma ka shaƙe ka fyace, ya aka ya ce yayi. Qala wa haddathani Yahya an Malik annahu balaghahu anna Abdurrahman ibn Abi Bakr qad dakhala ala Aisha zawj an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Abdurrahman dan Abubakar ya shiga wajen Nana Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yawma mata Sa'd ibn Abi Waqqas fada'a bi wudu'in, da ya shiga sai ya ce a bashi ruwan alwala. Faqalat lahu Aisha, sai Nana Aisha ta ce ya Abdurrahman asbigh alwudu'a, ya kai Abdurrahman ka cika alwala, fa inni samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, saboda ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fadar cewa wailun wailun lil aqabi minan nar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda iya karantarwa da ilmantarwa da tarbiyya al'umma, sai mutane sun yi alwala, sai manzon Allah ya hango ya ga wani sahabi kafarsa bata samu ruwa ba, ko ina aka shafi ruwa ba, an samu lam'a. Maimako ya ce wane, to shi ya zama mishi illa, sai ya ji kunya ko. To sai manzo Allah ce wailun lil aqabi minan nar, tsananin azaba ya tabbata ga diga-digan da ba su samu ruwa ba. To da zaran an faɗi haka, wane ne ba zai kalli kafarsa ba? Kowa zai duba ya gani. In ka ga daidai sai ka je daidai, in ka ga akwai shi ne sai ka gyara. Ya fi ka ce wane alwalarka bata cika ba, to ya zama mishi miki kenan, ma'ana ya zama mishi cuta kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka wailun lil ma, haka manzo Allah yake yi. Ya san wanda suka yi abu, amma bai ce wane kai, sai ce ma balu aqwamin fa'alu kaza kaza kaza, me yasa wa'insu mutane ke yin kaza? Kai da kai ka san kai, sai kai maza maza ka gyara. To haka malamai suka ce ya kamata malamai masu wa'azi su gyara kalmomin su wajen wa'azi, saboda gaskiya na da ɗaci. Kada ka ƙara masa ɗaci ko ka mai da shi dutse zaka jefo ka fasa mutum, ka kai masa rutse. Shi yasa kalman sai a gyara ta, kamar yadda likitoci suka gyara tsarin aikinsu. Magani na da ɗaci, mara lafiya kuma na jin zugin rashin lafiya, ga ɗaci ga zafin ciwo. Sai suka ce ya kamata a ɗauke mishi ɗayan waɗannan abubuwa guda biyu. To ya za a yi? Sai aka ce duk maganin da ke da ɗaci, maimakon a tilasta mishi sha ya ji ɗaci ya ba daɗi, sai a mai da shi capsule. An ɗauke masa jin ɗacin kenan. In magani ya sauka cikinsa zai fashe ya yi mishi aiki, kaga an ɗauke mishi ɗayan wahalhalun kenan. To sai aka ce haka kuma malamai masu wa'azi haka ake so. Gaskiya da kace zaka faɗa, da kai da kanka kake cewa gaskiya fa ɗaci ne da ita, to ya kuma za ka kara mata ɗaci? Gaskiya fa ba, to ya kuma ka kara mata? Sai a ce a'a, kada ka bari faɗar gaskiyar nan kamar ta zama kamar dutse za ka yi mutane rutse, ko a'a ka kara mata ɗaci, ka gyara gaskiya, ka gyara maganar da za ka yi ɗin ta inda wanda kake faɗa ma maganan ya iya karɓan maganan ba tare da ya ji ba daɗi ba. Duk wanda kake son ka yi masa nasiha, abu ne ya saba kake son ka ce mishi ya daina, mutum ya daina abin da ya saba abu ne mai sauƙi, yana da wahala. To sai ka san yadda za ka yi mishi don ya fahimci abin da kake nufi, insha Allah.
قال وحدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن محمد ابن طحلاء عن عثمان بن عبد الرحمن أن أباه حدثه أنه سمع عمر بن الخطاب يتوضأ وضوءا بالماء لما تحت إزاره. To sai mu tsaya tunda ko duk da cewa an kai babi shi a tsaya ko tunda an ce ko eh sai a cika. Ba haka muka yi alkawari ba? Yanzu an kara minti 5 ba mana. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم.